Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki domin tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda ke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Mu kuma ba da dama domin sharhi da fashin baki. Manufa wannan shiri shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan al'amuran da ke kai suna komowa. Muna nan cikin rikita-rikitar siyasar jam'iyyar PDP. Kuma idan masu kallon mu ba su manta ba, ranar Juma'ar da ta gabata ba alƙalin babbar kotun tarayya da ke nan Gusau, wato Federal High Court Gusau, Justice Aminu Baffa, ya ba da hukunci na shari'ar da Injiniya Ibrahim Shehu Gusau da wasu 'yan takarar gwamna mutum biyu a jam'iyyar PDP suka shigar a babbar kotun tarayyar da ke Gusau, suna ƙalubalantar zaɓen da aka yi wa Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin ɗan takarar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Cikin bukatocin da suka nema kotu ta saurare su shine kotu ta ayyana cewa zaɓukan an yi su ba bisa ka'ida ba, kuma suna neman umarnin kotu na soke zaɓen da kuma ba da dama a sake yin sabon zaɓe. Kuma dukkanin wa'yan bukatocin kotu ta aminta, ta dai tabbatar da cewa akwai irregularities, wato akwai abubuwa da dama waɗanda suka saba ma doka waɗanda ke tattare da zaɓen. Kuma kotu ta ayyana cewa dole dole a rusa zaɓe kuma a ba da dama a sake yin wani zaɓe na fidda gwani a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. To sai dai ra'ayoya masu cin karo da juna, al'umma sun yi ta ba da ra'ayoya mabambanta dangane da abin da suke kallo a matsayin makomar jam'iyyar PDP. Akwai masu ra'ayin cewa da su ne Dauda Lawal da ba za su ɗaukaka ƙarar wannan hukunci ba, wato appeal, domin suna ganin cewa bayan ɓannan lokaci zai iya jawo ma jam'iyyar PDP hasarar kujera ta shiga takarar zaɓukan gwamna a shekara ta 2023. Akwai masu tunanin cewa ko da Dauda ya appeal na wannan shari'a, wannan hukunci yana da wahala kotun ɗaukaka ƙara ko kotun ƙoli ta saukar da shi, domin hujjojin da masu ƙara suka gabatar suna da gamsuwa, wato suna da overwhelmingly sun iya proving case ɗinsu. Akwai masu ra'ayin cewa da a ɓata lokaci ƙara a koma yin sabon zaɓe. To sai dai ba yin zaɓen ba, akwai matsala, akwai shugabancin jam'iyya gida biyu. Wasu suna ganin cewa har yanzu Bala Mande da Shatiman Rijiya su ne ya kamata a bari su shugabanci ita jam'iyyar PDP a matsayin ciyaman da sakatare, domin su ne delegates sun kaje sun ka dangwala ma ƙuri'a suka zaɓa a matsayin shugabanni. Wasu suna ganin cewa a'a, tun da dai akwai matsala, to a bari wannan sabon leadership ƙarƙashin wannan coach ɗin ɗan ƙaura ya gaba. To ra'ayoya ne zaka ga ita jam'iyyar ta PDP wato akwai matsaloli, kuma dole sai su 'yan takarar da masu ruwa da tsaki sun dubi matsalolin nan da idon basira, sun zauna PDP garan bawul a jihar Zamfara. In ba haka ba, akwai masu ra'ayin cewa akwai yiwuwar jam'iyyar PDP za ta iya rasa ta shiga ma takara ta jam'iyya ta zaɓen shekara ta 2023. To amma dai duk da ra'ayoyin, mun fara kawo waɗanda ke siyasa don waɗannan 'yan takarar. Yanzu akwai Nasiru Ahmad Zabarma ɗan Sisi, yana nan ɗakin, kuma shi ne mai magana da yawon Injiniya Ibrahim Shehu, mutum ɗaya tilo wanda jagoranci saura wajen ganin cewa an rusa wannan zaɓen da jam'iyyar PDP. Kuma Ibrahim Shehu ɗan takara ne wanda ya buga tare da Dauda Lawal Dare kamin abin da ya faru ya faru. To mun kira su domin mu ji daga gare su daga ba da hukuncin nan zuwa yanzu ya suka ji, ina ake ciki, kuma wani shiri suke yi. A honorable ko kuma comrade, muna maka barka da shigowa a wannan ɗakin.
To, assalamu alaikum.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad. Kai tsaye za mu shiga cikin tattaunawa. Ku kuka gurfanar da, ko kuma mai gidanka yana daga cikin waɗanda suka gurfanar da jam'iyyar PDP da kuma ɗan takararta wanda aka yi ayyana a mataki na farko, Dr. Dauda, a kotu, kuna ƙalubalantar zaɓen da aka yi masa tare da neman kotu ta rusa zaɓen bisa da cewa ba a bi sharuɗin da ya kamata ba, kuma kotu ta saurari koken ku ta rusa. Waya kuka ji da aka ce ku kuka yi sanadiyar rusa zaɓen hidda gwani jam'iyyar PDP? Abun bai muku zahi ba?
To, assalamu alaikum masu kallon mu, Dr. Anas Anka da abokin aiki ga yau, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Daga farko, kafin in je cikin tambayar da kan min, bari in ɗan yi wani tsokaci kaɗan. Akwai bagire na rayuwa. Na ɗaya, daga ran da aka haife ka ka zo duniya, wankan farko da aka yi maka na ka zo duniya baka san da shi ba. Wanka na biyu, wankan anganci, wannan rana ba za ka taɓa mance ta ba, don ka canza daga wani yanayi zuwa wani yanayi.
Ka shiga wata rayuwa.
So kaga za ka yi farin cikin da baka taɓa yi ne ba. Abu na biyu wanda shine Na uku wanda shine kuma farin ciki mai nauyi, Yau Allah shi gwada maka ka sumbuɗi ɗakin Ka'aba, ka kai kanka, Allah ya kai ka, ka sauke farali.
Na uku ne.
Na gaba, yau a ce ƙaddara Allah ta gwada maka an yi General Assembly wanda dole mu koma mu Allah ga baki ɗaya ka cuka mu wannan rana, kuma sai wanda Allah ya kai ka ji ka cikin aljannar Firdaus wadda take da nauyi mai karama. So ga waɗannan misalai da naka faɗa maka, in akwai jin daɗi wanda ya ki waɗanga, to shine na yi ni bai yi baƙin ciki ba. Kuma mai gidana bai yi baƙin ciki ba.
Mai gidanka fa?
Hafiz Muhammad na huce bai yi baƙin ciki ba. Wadatau Madawaki bai yi baƙin ciki ba. Bisa ga dalili kamar haka, a ko da yaushe aka ce kana da dama ka nemi haƙƙinka, mu zanki komawa ga koyarwa irin ta addinin Musulunci. Akwai kalma ɗaya da na ji malaman addini na faɗi cewa ko abu aka yi maka ka ga baka yahe ba, akwai abin da aka ce ka yi daidai yadda aka yi maka. Kamata dinu ta danu.
To shine kun kai.
Good and fine. Kafin mu kai ga wannan gaba, the same nan online TV Thunder Blower da Allah ya yi blessing, ka gayyace ni, na zo kuma na maka bayanai, amma zan ɗan sake taɓa su kaɗan kafin in kai can gaba.
Go ahead.
Na farko, garan nan na faɗa maka kalmar da aka faɗi addinance asul hair, babu wanda it's a disputing wannan fact. It is fact kuma undisputable.
Sulhu alheri ne.
Alheri ne. To na sake tambaya da kai da muka yi fira da kai yau kafin hajiya cewa shin in mun yadda mun aminta da cewa sulhu alheri ne, shi kuma neman haƙƙi fa?
Halal ne.
Good and fine. To da muka aminta haka bisa ga karantarwa ta addinin Musulunci, mun ɗauka gaba ta farko, in aka yi maka al'amarin da ya ɓata maka rai aka ci haƙƙinka. Jama'ar da annan suka taso suka ce yi haƙuri, kalmar nan da ake faɗi larabce la ta gadab. Ka aminta baka yi ba. The same scenario irin wannan ya sake dawowa, aka biyo ka aka ce la ta gadab, ka bi, an ka kai mataki na huɗu na biyar. Addini abin da ya ce waɗannan da ka baka hankuri su bi maka haƙƙinka inda yake domin ka dawo da abunka har in ka ce baka bari ba. So bisa ga wannan muka auna ga sikeli na adalci. Na farko dai, Dakta da hajiya da muke tare da ku nan, akwai abubuwa da zan yi bayani kafin in kai ƙarshe ga wagga tambaya.
Go ahead.
Because ga alama yau kana da tambayoyi ƙasa kuma za mu ƙare su logically ɗaya bayan ɗaya.
Mu je.
Na farko, nan structure da muke cikin nan cikin wannan gidan TV. As I am coming na ga kamar sai da na house staircase.
Ƙwarai.
Eh?
Ƙwarai.
Good. Ginin da za ka yi na ordinary building a ƙasa ya bambanta da wanda za ka yi na gidan sama, sai ka yi filoli, ka sa rodi, kuma rodi mita mita ne. 6, 7, 10, 15, 20, 24, 36.
Ƙwarai.
Wanda shi adda ƙarfin riƙe wannan. To ga alama kana ganin gina na iya tsayawa babu waɗanga abubuwa?
Ba ta.
Eh?
Bai yiwuwa.
Good. Muna ganin abubuwa, kana fuskantar shari'o'i, ka shaidar da abin da ya faru. Kuma by experience, doctor, ba kasuwa kasuwa PhD ɗin ba, you undergo rigorous process ka zama doctor. So akwai philosophy tare da kai, kai problem solver ne. So kotun da kaka zuwa yau da gobe bata ba komi ba, ka koyo darussa daban-daban. Shin kana ganin kana da hurumin sa rigar lauyanci ka shiga kotu?
Bai yiwuwa.
Good. In kana da case aka kai gabar da kana ganin akwai wasu authorities da ka karanta on your own, shin kana da legal right na karanto su? Eh?
Legal right.
Eh, ka karanto su ka ce a'a alkali, look at sashe na kaza, sakin layi na kaza.
A matsayinka na ba lauya ba?
Amma a'a, ba lawyer ba.
A It's not possible.
Can that be possible? Eh?
It's not possible.
Good. Ka ji turanci kamar ɗan da sarauniya ta haihuwa. Amma you have never undergo primary da secondary. Haka kawai sai a ɗauko kwali na MSc a miƙa maka.
A bai yiwuwa.
Is that possible?
Bai yiwuwa.
With this misalai da na baka, an yi jam'iyya ne domin ta tsaye da ɗan takara, amma sai an cika sharuɗɗan tsaye da kai a zaman ka ɗan takara. Na farko,
Ka zama ɗan jam'iyya.
good, Electoral Act as amended na 2022 ya bambanta da dukkan Electoral Act ɗin da aka yi ƙasar.
Ƙwarai.
An fitar da timetable.
Cewa political parties su hidda timetable, kuma suka fitar. Za mu yi congresses na ward lokaci kaza, da wakilcin INEC suka yi. Za mu yi na local government, suka yi. Za mu yi na jiha, suka yi. Za mu yi na tarayya, suka yi. Za mu yi delegate that will be mandated wurin zaɓen 'yan takara, suka yi. Sannan aka je ga gabar da za a tsaye da 'yan takara, aka sake umurtar political parties su fitar da jadawali na yadda za su sai da form na wanga category, wannan category, wannan category, kuma kowane da date ɗin shi, ba a exceeding wanga date da wanga date. To shi wannan da aka ce ya ci primary election, if I can go back, that is Dr. Dauda Lawal Dare. By the record that is before the court, he obtained nomination form ɗin shi on the 22nd month of April 2022, 22nd April, almost getting to 3 months back da aka fara sai da form, almost getting to 41 days da rufe cewa an sai da form, kuma babu extension ɗin da aka nuna. Na ɗaya kenan. Na biyu, you cannot
Okay, kana nuhin ya sai form ɗaya bayan an rufe.
Late.
Okay.
That is one. Na biyu, bayan wannan, 22nd, 22nd.
20 nawa ga wata kace ya sai nashi? Okay.
That is 22nd
To yaushe aka rufe?
April. I cannot recall the date, but I know it's some days back da dama.
So kana nufin by 22nd of April an rufe.
An ruhe. As at lokacin da ya sayi an ruhe.
Okay.
So ba mu san magic ɗin da an kai aiki da shi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, you cannot be eligible ka sai form ka zama ɗan takara ba tare da ka zama member ba na jam'iyya.
To bai da membership.
24 ga wata, ƙasa ga awa 24 a yi primary election ya zama registered, and the record is before the court.
Ƙasa ga awa nawa?
Ƙasa ga awa 24.
Less than 24 hours.
Less than 24 hours.
Aka ba shi membership.
Aka ba shi membership. So to the best of my ability, membership ya kamata ya zo first
before ma ka sai form.
Before ka sai form. Na ɗaya kenan. Na biyu, Na uku, in ma kuma ka saye, I mean kana member, so hurumi kuma na ka iya tsayawa takara har in baka shekara ba, to what I know a constitution in PDP, to sai an baka waiver.
Na uku dai. Daga mazaɓarka.
Waiver ɗin ga tana da category, sai an baka daga mazaɓa. Mazaɓa ta tura local government, local government ta tura jiha, jiha ta tura head office na party. You understand? Sannan a zanna collectively wannan me ake kiransu, BOT ne ko na NWC, National Working Committee, unanimously su yadda cewa an yi ma wane waiver ya takara.
Yes. NWC. Tunda ma takarar kujerar gwamnati.
Takarar kujerar gwamnati. So none of this happened.
Yanzu kana nufin ko da ya takara bai da waiver?
This is what I'm telling you.
To, go ahead, ci gaba.
Abin da zan shinhiɗa maka nan kafin mu kai ga gaba Ya, kafin mu kai ma ga gaba ta gaba.
No, wanga foundation naka iski.
Shin yanzu waɗanda an kai waɗan amin inda aka samu waɗanga errors in, wanda tun farko ga misalan da na baka is not even eligible to obtain the nomination form. One, bai da membership.
Tunda bai da membership as at that time.
Number two, lokacin da ya sai nomination form is out of time. Two, shin is he even qualified to contest for the governorship and even participate in the primaries?
Kamfe ne za mu yi, gwamna ya ce in faɗa Shatiman Mafara haka Isa Mamman namu ne, idan majalisan mu ne na Anka garin Mafara.
Kamfe ne za mu yi, gwamna ya ce in faɗa Shatiman Mafara haka Isa Mamman namu ne, ɗan majalisan mu ne na Anka garin Mafara.
Ina al'ummar ƙananan hukumomin Anka da Talatar Mafara, ga naku kuma abun alfaharinku, Alhaji Isa Muhammad Anka, ɗan takarar ɗan majalisar wakilai mai son ya wakilci mazaɓar ƙananan hukumomin Anka da Talatar Mafara a majalisar wakilai ta tarayya ƙarƙashin tutar jam'iyyar nan mai albarka, jam'iyyar APC.
Ni na zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yari ma.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Ya ɗan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Alhaji.
Isa Muhammad Anka, dattijo sauran mazan jiya, kayan mun gani mun gamsu. Al'ummar mazaɓar ƙananan hukumomin Anka da Talatan Mafara, ku amince mana, ku ba mu dama, ku muna ruwan ƙuri'u tare da zaɓen Isa Muhammad Anka a matsayin ɗan majalisar wakilai ta tarayya. Muna ba ku tabbaci zai iya yin shi domin ganin cewa ya samo muku abubuwa na alheri wanda za su inganta sha'anin harkar ilimi, kiwon lafiya, tabbatar da tsaro da aminci da salama, da kuma baiwa matasa ayyukan yi.
Ina zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yarima.
Isa Mamman Anka.
Shehi, barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi, barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Dan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Al'ummar mazaɓar Anka da Talatan Mafara, ku guji zaɓen tumun dare, zaɓen wakili mai ɗumama kujera, ku zaɓi Isa Muhammad Anka domin ƙwarewarsa da dattako. Muna da tabbaci zai yi abin da ya kamata kuma ya fidda mu kunya. Tsohon darakta, tsohon babban sakatare, tsohon shugaban hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara, gwani na gwanaye, kaya an gani an gamsu. Al'ummar mazaɓar Anka da Talatan Mafara, muna kira gare ku, ku ba mu dama.
Ina zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yarima.
Isa Mamman Anka.
Shehi, barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi, barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Dan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Al'ummar mazaɓar Anka da Talatan Mafara, muna ba ku tabbaci ba za ku yi da na sani ba zaɓen Isa Muhammad Anka a matsayin ɗan majalisar wakilai wanda zai wakilci mazaɓunku, domin kuwa yana da ƙwarewa, ya san me ya kamata, kuma yana tare da mashawarta irin tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da kuma gwamna mai ci Bello Muhammad Matawalle. Isa Muhammad Anka, naku ɗan uwanku, mun gode.
Ina zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yarima.
Isa Mamman Anka.
Shehi, barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi, barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Dan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Ba a yi haka nan.
Yana gwamna?
Yana gwamna kuwa.
To yanzu ya ce daga Aligoso har ƙasa. Me kake ganin zai faruwa in su Aligoso sun ka kasa ɗaukar rantsuwa?
Ba abin da zai faru. Na gaya ma ni ina nan kan magana ta cewa gwamna dai ya dawo da tsaraba shi ta maganganu, domin ya yi da dogon shako ba a yi maganganu na siyasa ba. Yanzu ya dawo.
Su ne ya zo da su, ba da gaske yake ba kenan.
Ya zo. Ai kowace irin magana akwai inda za a kalle ta.
To ban san ko ka ji labarin cewa sojoji suka zo ƙarfe 11 suna gaya mutane su shiga gida ba.
Mun ji wannan labari. Ai shi yasa da nace ma gwamnati na ya tsayi na Babu specification.
Yawa, shi yasa ni To ni kuma ina iya kariya ga gwamnatin jiha. Amma ba zan iya kariya ga gwamnatin tarayya.
Me ka sani game da wannan abu?
Wannan bayani haka ya zo muna, kuma fushinsu ne, suna ganin cewa babu wani yunkuri da aka yi na a cece su. Domin an kore su su shiga gida. Kuma jami'an tsaro suka ce su shiga gida sun zo that night, that fateful night.
That Kaga kenan akwai information.
Akwai information.
In mutum ma har zai kare mai gida ne, kamar ni yanzu shi Shamsu Kasida mi yake iya gaya mana irin abubuwan da Kabiru Marafa ya mai a matsayin shi na siyasa? In ka duba status ɗin To tsakanin su ne, amma abu ne wanda yake bayyane.
Wannan ai tsakanin su ne.
Ni abun nan da nake gaya maka, ina gaya maka ne saboda mutane waɗanda ba su sani ba su sani, amma na tabbatar da cewa masu kallo da masu saurare idan suka ji murya ta ko ba su ga hoto na, za su taimaka, za su tabbatar da cewa lalle wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da su gaje kuma.
Bayan kai da wannan bawan Allah,
Yawwa, akwai mutane da dama, mun kai mu 40 da wani abu.
Na san kamin shigo wannan gwamnati har lokacin da tsohon gwamnati ta gama wa'adinta, Ko da yaushe inkari suke cewa matsalar tsaro bata kai da a yi sansani na 'yan gudun hijira ba a jihar Zamfara. Kullum denying suke yi, babu 'yan gudun hijira. Wannan gwamnatin ma da ta shigo, ƙoƙarin aka yi a nuna komi all is well ta bakin bature. Now, ko mu so ko kan mu so, akwai 'yan gudun hijira babu ko adadi. Ya Allah, gwamnati ta yadda ta buɗa musu kan formal ko bata buɗa ba. Ya yanayin 'yan gudun hijiran mu yake a jihar Zamfara based on hidimar da kuke yi da mutanen nan da kuma ayyuka na ba da jin kai da tallafi da kuke kai, kuke hidima da su day in day out?
Wanda muna da sunanai da rijista ta da komi, wanda idan aiki ya tashi irin haka na zaɓe ko na jin ra'ayin al'umma ko na mi, Akwai kai tsaye, don gada mutum ya azawai kwance muke cikin birni kawai muna ƙirƙira bayanai ko muna shiga intanet muna jawo bayanai.
Akwai kai tsaye.
Yadda aka yi setting up wannan commission of inquiry da zaka kama kotu ce, za ta baka dama ka kare kanka, sannan kuma za ka zo da lawyer, lawyer kai ya kare ka.
Tunda sabin judge ne ma lokacin Justice Nasiru misali.
To sai wannan commission of inquiry ya tabbatar da laihinka, sannan gwamnati ka iya hukunta ka akan wannan laihi da kwamiti ya ce ka ya zarge ka.
Ya zarge.
To kaga gaba ɗaya al'amuran daban-daban suke, kowanne hanyar shi daban.
Murɗe suke wallahi.
To amma ba nan gizo ke saka ba. Ka ayyukan da kai su ne a priorities waɗanda al'umma suke buƙata. Yanzu idan ka duba Yanzu idan ka duba airport at this material time, tsakani da Allah, tsakani da Allah, confirm ba mu da airport, muna buƙatar ta.
Misali mu ɗauki airport.
Amma sai ka duba matsalolinmu, don Allah, yanzu right time ne da muke buƙata. Confirm wasu na iya cewa ai shekara 20 is high time a ce yanzu muna da airport. To amma mu duba cikin gari yanzu da airport da tituna duk Gusau gaba ɗaya, mabiyan ruwa, idan yau yanzu ga damana ta zo, idan ka zo wallahi sai ka ji kunya.
Titunan cikin gari da airport.
Cikin babban birnin jiha ko ina matsala ce, tituna sun mutu, ba mabiyan ruwa, ga matsaloli ya birjit ko ina, kowa ya sani yadda Gusau take ba haka ya kamata ta kasance ba. Sai aka zo aka gina, aka kashe biliyan nawa ana magana airport. Don Allah, idan mai hankali ya duba zai yaba ko zai ce ba a daidai ba? Na ɗaya.
Yanzu mutumin dajin Ɗan Sadau da ke sauraron hirar nan taka, kana ce mashi yanzu lahiya lo zai hito daga dajin Ɗan Sadau zuwa Gusau?
Ƙwarai da gaske, ni ko na gani jiya, na gani yau.
To.
Kafin in zo nan na ga mun je mun haɗu ɗaurin aure da mutanen da hito daga Ɗan Kulmi, Ɗan Gulbi. Yau ni na tabbatar da na gamu da su.
Mu dawo ga maganar kwamiti da gwamnati ta kafa na ba da tallafi domin agazawa waɗanda suka matsu sanadiyar waɗannan matakan da aka ɗauka. Tun daga ranar da aka kafa kwamitin, al'umma ba su sake jin wani bayani ba. Me ake ciki?
A'a. Kwamiti, mai girma gwamna ya yi tsari, ya kafa kwamiti, ya haɗa shi. Kasan kwamitin da aka yi, an yi na jiha, an yi na local government, ana nan ana yi. Kasan ba nan take ba da an ce a yi kwamiti za a ce a je a raba abu.
Ai agajin da al'umma ka nema magana ce ta nan take, ba maganar jiran kwamiti ba.
A'a. Ai aka ji.
Eh.
Ai ba ta yiwuwa, kai ka san halin mutane. Yanzu aka ce an raba abun nan ba tare da kwamiti ba, mutane ana zuwa an zo da shi a wasu shi.
Wai barista, me yasa kake ganin gwamnoni ke tsoron ba ɓangaren shari'a yancin su duk da doka ta ba su? Me yasa suke ƙoƙari dole sai sun tankwara su? A naka ra'ayi.
Abin da yasa suke yin wannan, wato ni ga nawa ra'ayi shine cewa suna son su yi babakere ne ga sha'anin shari'a. Babakere ne abin da ne zan suna da si da sawa, suna iya sa su dai influencing, ka gane, masu kira influencing a yi ko kuma a ƙi, ka gane.
Suna iya sa ko a hana. Na. Shine su sa a yi.
Tun da magana ta gaskiya, mulki kowane iri ne, ko na ƙungiya ne, wallahi bai yiwa ba kuɗi.
To, akwai tambaya ta gaba kenan ga wanga issues.
This is what I'm telling
So yanzu ga yanzu kenan idan ko kuma dai bari Hajjiya ta yi ma tambayar ka.
you.
To amma tsaya, wannan yana cikin abubuwan da kuka kalubalanta a gaban kotu?
Wannan yana cikin abubuwa in muka kalubalance shi.
Wa'yanga issues da kuka yi raising.
Siyasa, it's, I mean, shari'a involved technicality. Shi yasa kaga profession din shi sun kira shi LLB, Law and Logic. In muka yi jayayya kan he is not qualified, it will take different dimension. A'a, mun yadda from the grassroots inda aka fito, ba mu ma huskanci whether he is qualified ba or not. A'a, but we challenged the number of irregularities in the primary so that we condemn primary din.
Na zaɓe kawai. To mu ji, hajiya.
Comrade, so yanzu menene mataki na gaba da za ku ɗauka tunda kotu dai ta rushe wannan zaɓen?
To mataki na gaba da za mu ɗauka, hajiya, in kika duba, shari'a is moving in two phases. A shi wanda ka ƙara ga huskar shari'a shi ake kira plaintiff applicant. Wanda ya yi ƙara shi a dependent applicant. So sadda muka je muna nema, we undergo rigorous process. Ensure abubuwa sun tafi. So I cannot open up na abubuwan da na fuskanta, amma Allah Ka'aba ya ba mu kariya, muka je muka dawo lafiya. So lokacin da muka zanna a zaman plaintiff, muka shigar da ƙara. So kamar yadda na gaya miki shine yanzu mun ɗaga daga plaintiff applicant mun koma dependent applicant, don yanzu mataki na gaba option biyu ne. In ita uwar jam'iyya da jiha da ƙasa ta ga cewa ba za a yi appeal ba da shi ɗan takarar da muka yi jayayya, aka tsaya aka ce, okay, menene way forward? Kamar umarnin kotu da cewa primary election na PDP conducted on the 25th day of May has been nullified, a sake wani. You understand? In suka sake wani, mu ɗinnan yadda suke su uku suka samu harmonious understanding, za su sake shiga cikin primaries ɗin nan. Amma hajiya, akwai abu guda da nake son in faɗa miki yanzu wanda shi ake shiki. To my understanding, by your name, by my name, by the name of doctor, I think we are all Muslim, if I'm right. Kuma muna tafiya ne bisa ga karantarwa addinin musulunci.
Ta musulunci.
I don't know, da yake I'm learning ko da yaushe. Shin akwai wani provision da aka yi cewa, if I'm using conditional, ban ce wani ba, mutum kawai ya saki mata ta ɗaya, biyu, uku, ko kuma uku at a go, akwai wani room na ta dawo mai ba tare da ta yi wani aure ba?
Kasan wasu malamai suna kuskure mu.
Eh, a'a, ni dai Babu dai room.
Babu dai room. Logically babu.
Let's be sincere to ourselves.
Babu.
Babu ko? Eh?
Babu.
To, kamar bature da naka ji ina karkarin hali ya ce, "You can never eat your cake and have it." Ko kuma abin da ya shiga ciki yana hitowa.
Bai hitowa.
Let's leave wancan, mu dawo nan wurin.
Go ahead da misalin.
So duka waɗannan abubuwan da ake jayayya a kansu, 80% of these irregularities are there contained in the delegate list da aka yi aiki da shi. Sannan delegate list an yi shi lokacin da aka yi shi nationwide, kowane party aka ba shi dama. So babu wani constitutional provision da party saboda za ta sake primary as a result of a verdict ɗin da kotu ta bayar ta ce ta sake wani congress. I don't think it's possible a sake zaɓen wasu delegate.
Akwai wahala.
Eh?
Akwai wahala.
One. Then in akwai wahala, kamar yadda na faɗa maka, 80% of these irregularities inda muka yi jayayya muka yi nasara suna nan cikin delegate list ɗin nan. I will cut two, three and leave the rest for our personal consumption. Time will reach lokacin da za su sun buɗe. Na farko, the same PDP constitution da aka yi amending ya 2017. You understand?
Go ahead.
Paragraph 8, if I'm right, section 30, sub 3 of the same constitution, ya ce, in the composition of 3-3 delegate da za a yi from each ward, one must be woman, must. Underline the word must.
Dole.
Eh? Dole. Kamar magana gada kuke yi, hajiya, gender equality. Sometimes ma ku mata you claim whatever man can do, a woman can do better. Then ba a ce in the composition but two must be women. So kin ga ko nan an dan samu variety. So to my expectation, doctor, we have a total number of 147 ward in the state, if I'm right.
Yes, 147.
So in an ka ce there must be one woman from each ward. So how many women are we expecting?
Ana sa ran a samu mace 147.
In the entire delegate list used in the primaries? Ina faɗa maka ne as a live witness because I happens to be the agent na Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakoyo Gusau. As I am talking to you now here in the studio, I have my personal copy of the delegate list used.
To mace nawa a ciki?
Kwara hudu kawai.
143 were removed, deleted. Kin san ko ga system kaka aiki, akwai ordinary deletion, akwai wanda is automatically har cikin recycle bin. To su har ga recycle bin an cire su.
Mace hudu kawai.
Mace hudu kawai.
As against the constitutional requirement.
As against the constitutional requirement of 147. That is number one. Other political party members were smuggled into the delegate list of the PDP at the name of national delegate. I will only mention, sorry, the local government name was held to avoid personality attack. You understand?
Ba attack bane, tunda akwai sunansu.
Yeah, because yeah, if you go to a national delegate from Bungudu, it's not the original member of the party and it's not the person that's supposed to be as a national delegate. One. Two, if you go to Gumi, the national delegate used is not a member of the party as at that time. You understand?
Ƙwarai ku.
When you go to Bakura, the same thing is not the delegate that is supposed to be there because it's not the member of the party as at that time.
As at that time.
Three, in our findings, don mu yi balancing abubuwanmu, akwai abin da masu shari'a ke kira certify through copy. We went to INEC. We applied for it and they gave us. This same personality da naka faɗa maka, they appeared in APC and they appeared in PDP delegate list.
Ci gaba, mu kai muke Ƙwarai ku.
You understand? And ƙari da ƙaro kuma, it is the requirement na PDP cikin electoral guidelines that there must be an accreditation of the delegate before the primaries. Ka gane? Accreditation was not taken. This is what provoked one of the committee member, Mr.
Mr. Jude.
Jude, da ya rubuta minor report kuma ya zo kotu kuma ya yi proving cewa lallai shi he witnessed number of irregularities in that primary election.
Da ya zo kotu.
You understand? So if there is any room, maybe that at any point the party can give a waiver to so ever they wish based on the interest ko menene. So my observation here is very clear that one delegate list used in the first primary will not be different from the delegate that will be used in the next primary.
To amma tun da doka bata bada dama a sake Congress a zaɓi delegate ba, how do you go about it?
I cannot tell you because I'm not a legal practitioner. All I'm after for ni ina kariyat mentor ɗina. So ya za su yi ne, ni I am only after his success. So to me, if party daga nan da party a sama,
A to tsaya dai yanzu, bari ta jiha ma tambayar ta guda.
Ya.
Maybe don tana da alaka da me zai faru. Tambayar ki ta gaba. Just say it.
Eh, ƙwarai. Idan suka yanke hukuncin cewa za su koma yin firamare, shin za ku aminta ko kuma akwai wasu sharuɗa da za ku iya gindayawa a kai?
Because wanga issue akwai sharuɗin da za ku
Za akwai sharuɗan
Sharuɗa da za ku iya gindaya ma hukuncin za su
gindaya ko unconditionally za ku shiga?
On
Don yanzu wayan ga a'a, wayan ga issues da kake raising yanzu, it means za ku ce sai an yi an gyara delegate list, sai an yi kaza, ko unconditionally kawai za ku koma cikin waga kiroton da ake waɗi?
Kaza, an yi kaza.
To kai dakta, zan dambe da kai sai in baka laya kuma in ce ina neman sa'a. Haka kawai yanzu sai mu faɗi abin da a shiri nan. Never.
A wai na ce is it unconditional? Ai ba mun ce ka faɗa mana strategy ku ba.
May not be. If they like, as we are now, I think 9 is approaching. Let them invite for the primaries by 12 noon night today. We are ready to go.
Na yadda, amma ina nufin unconditionally za ku tafi?
One. Number two, we are not going to give them any condition rather than za mu sake buɗe idanunmu mu gani to observe.
Da wacce sun ka zo.
If needful is done, good and fine. If needful is not done, we are still going back to the drawing board.
To amma yanzu maganar ka wata haska za a samu matsala. Domin yanzu delegate list ɗin nan dai, there is element of abin da muke cewa infraction a cikin list ɗin nan.
Da can ba a san matsala ba?
Tsaya mana, yanzu you raise gender issue, kuma kayi backing ɗine da provision na doka.
Eh.
Misali, which the list ɗin nan is lacking. You raise issue na interparty adventure na wasu 'yan jam'iyya sun yi appearing nan. And you are back it with evidence through certified copy da kuka samu. Wannan infraction ne. Now, if they are going to do primary and you raise a concern cewa you doubt if there is any constitutional provision da zai iya bada dama a koma Congress domin a sake zaben delegate. Tunda delegate list nan kaga duk wayan ga matsaloli ne yanzu da ka hango.
Before responding even to what you are asking me, I want to make a little adjustment and a correction, saying that I feel maybe I am Thinking otherwise, there is no lingering doubt over this statement.
Ha, na yarda.
Wannan haka yake.
To don haka yanzu in ka ce is unconditional, to za ku koma primary ne da wagga kiripton duk da ka yi highlighting a matsayin matsala?
Eh, za mu da ita. Ba a san da ita ba an kai primary.
Kuma kai baka gudu, ba ku gudun abun dariya, ku zama abun dariya, misali ku zama masu afasa kowa ya rasa misali.
To tsaya. To yanzu to mu ma aji tambayar ta.
Azumin dare. Ah, bari mu kare. Ai kaga there is one thing in aka yi tambaya, we are in between. Ai kada a ce an ba abun da ta tambaya. Maganar mu zama abun dariya ga al'umma. Ki fahimce ni, I will recall your mind back, maybe kina cikin Zamfara. In 2019, a general election, a single a personality distinguished as Senator Kabiru Marafa fight the entire victory of the party up to Supreme Court. An ka jirkice. This what brought about this current government.
To daga ƙarshe kuma me ya faru a lokacin da ya haka shi Marafa?
Da ya yi haka, bayan da an ka fasa ɗin kowa ya rasa, daga ƙarshe the serving governor play his card successfully. That is the captain of the ship na yanzu. Shi His Excellency, because when you look at it, da an haga cewa sun yi haka, they settled their indifferences. Dr. Anas Hajiya, the two issues are cleared. The only problem is magana Bahaushe, duk da nake bazabar me, no matter how little ɗan tsuntsu is, ba za ka ci shi da gashin shi ba.
To yanzu mu je, idan Dauda Lawal ko da jam'iyyar PDP suka yanke hukuncin za su ɗauka ƙara, wace makoma kake kallon ma PDP? Kana ganin ba za a kai gabar da za ku rasa 'yan takara ba?
Ah, to ai-
Saboda ga dukkan alamu da yanzu in ka bi sharhi na masana harkar shari'a, yanzu in sun ɗaga ƙara, you require 60 days from filing to samun judgment a court of appeal. Sannan in kun yi appeal, saboda considering cewa pre-election matter ne, akwai time bound, kuna expecting another 30 days within which to get judgment. In ka hada put together, wata 3 su kuke da su yanzu ku yi campaign a matsayin political party. So wace makoma kake kallon ma PDP in sun kai appeal?
In sun kai In sun kai In sun ka ɗaukaka ƙara, to be candid, abu biyu zai iya faruwa.
Appeal. Suka ɗaukaka ƙara.
Na farko, party may likely go without ɗan takara. That is one. Na biyu, it can destroy the entire party. Na uku, wanda shi an namu bashin, we are ready to follow this case up to Supreme Court, because provision ɗin da mun kai tun daga farko daga nan har Supreme Court, ko lauyoyi haka muka shirya da su.
Akwai kayan ƙasa. To mu je a yanzu ɗauke tambaya ta ce ko? Yanzu ina so in ji, akwai ra'ayoyi da ka ta yawo cewa fa ba ma ba rawa ba tumamaye in ji Bahaushe. Shin ku a idon ku wai wa shugaban jam'iyyar PDP da sakatare? Because wato abubuwan nan akwai buƙatar ku yi clarify nasu.
Good. A shugaban jam'iyya Dr. Anas Anka.
Ni ya shugaba?
A'a, shugaban jam'iyya kai nake maka magana, I'm calling your name.
Yes.
It's very clear.
Wa a shugaba?
Yau in an ka ce waɗanga 'yan tumatur ne sun kai constitution, they must be guided by that constitution. Section 1 sub 1 of 1999 Constitution is amended. Ya ce only constitution na ƙasa supersede any other one. In bai je contrary to abin da ba supremacy of that. I think I'm right.
Yeah.
Good. To the best of my knowledge is that yanzu gaba ɗai, ba ni ba, duk wanda ya san abin da a gaskiya ga har yanzu iskan ga mai kaɗawa, single person ko kuma little group of people ba su da right to substitute EXCO that was elected by the delegate su zaɓe shi.
Ba kai ɗaya ba, tahiyar ku
You understand? They were elected to serve for the full tenure of 4 years. The only way da za ka iya canza wani da wani as a result of mutuwa, one, ko kuma a'a, wannan da an riƙe da kujera yana ya cika wani form na takara ciki, so maybe he find it difficult, ko kuma maybe an gama bai ma kamata ba.
Dokan ma dai ta hana ka riƙa matsayi biyu.
Dokar ta hana ma ka riƙa Matsayi biyu. To ko da wannan ta faru, sai an yi abun nan da ake kira mini convention, wanda ya yi daidai da sashe na 40 cikin constitution na PDP. Sai ka haɗa cewa an zo mini convention, all the stakeholders involved a haɗu, from today I tendered my resignation, waye waye, we nominated wanga to take over from you, kun aminta, mun aminta, ko taɓa hannu an kai, sai a yi affirming.
Sai a yi affirmation.
To wannan ya zama doka. Amma ga iska mai kaɗawa yanzu, a hukunce, Kanal Balaman da shi a ciyaman.
Wa sakatare?
Shatima Rijiyar.
Kuma ku a haka kuke?
A Ina faɗa maka dai abin da doka ta ce.
A haka kuke tsaye yanzu? To amma takardar da ke yawo cewa wai Shati, wai wasu a stakeholders sun zauna a Abuja, an umarci chairman da sakatare su ta su yi resign.
An umurce su, ba ka umurta su because you are not the original owner of this party. Party is not meant for a person. Ina son ka san da wannan, doctor. Ba a yi party don mutum kwara guda ba. You understand? Party in ka duba composition ne na mutane from all angles.
Like minds.
Ku like minds. Inda za a ce okay, Hajiya, ke as an individual you can go and contest without political party, duk da ba mu kai ga waɗannan abubuwan da muka yi ba. Sai aka ce a'a, a yi party daga national, a yi party a state, a yi extension, a yi ward, a yi mi A polling unit ma akwai wakilci na party.
A yi a local a yi ward, polling unit. Akwai shugaban rufa.
Akwai shugaban rufa. To tun an yarda da waɗanga shugabanci, ga kuma abin da doka ta ce a bi a bi, har in ba a da buƙatar ci gaba da jagorancin mutanen nan bisa ga wasu matsaloli da an ka hango. You understand?
A dawo
Sai a dawo mu gaskiya, a bi abin da doka ta ce, a kira mini convention ɗin nan. You understand? A tilasta su, go and do this thing. In wanda ka ganin yayi su shikenan. Matsalar mu da muke fama da ita a jihar Zamfara, most especially ga wanga party, daga 1999 da aka fara harkar siyasa, PDP a Zamfara up to some wasu 'yan tenuous is more of analog. Amma yanzu we are moving digital because learned personalities are here.
Sa injin oil mai sa ƙwarin injin, yana sa lafiyar injin, yana sa inji aiki. Sufa injin oil yana sa ƙarfin injin. Bagsa Super Oil na kai shi ne na.
Ana maganar korar mataimakin gwamna. Akwai ƙa'idodin da tsarin mulki shin faɗa na cewa a bi wajen korar mataimakin gwamna. Sai dai kotu ta ce ba a bi ƙa'ida ba. Amma
A lokacin mu nake magana yanzu, condition ɗin ka har yanzu in ka irin Jibrin Aminu Hostel irin su dai ne dan podium, babu wani abun nan. So wai ya kake tunani with the population na ɗalibai da karuwa, a ce har yanzu yanayin a condition na wurin kwanan ɗaliban mu bai canza ba?
Amma mutum aka ce a yi karfa karfa, so mu ba 'yan a fasa kowa ya rasa ba ne. Mutane su fahimce mu, kuma ƙungiyar haƙƙi ne. Kuma alhamdulillah al'ummar jihar Zamfara sun fahimci wannan, kuma shi yasa kullum.
Suna wanda kuka tura haba, in bai zo nan ya faɗe su ba, ya tabbata makaryaci nan da ya jihar Zamfara.
Shikenan.
Kana ji?
Shikenan.
In dai bai zo nan ya faɗi sunayen da aka tura ba, Mutum uku, to ya tabbata number one makaryaci a jihar Zamfara.
mutum uku ɗin da ya ce.
Akwai mutane da yawa 'yan APC ne za su ce wai ku me yasa haka ta faru gare ku, ba ku yarda da abin da Allah ya yi. So muna tattaunawa sosai, babu suna zuwa ofis na, yana zuwa nasu, ba abin da ya canza.
Na'am. Ya kai ga ya zargi cewa akwai gwamnoni 'yan yahu yahu wanda sun ka zagaye Mai Mala Buni, kuma wasu da suka fassara abun kamar Ahmad Maradun jiya yana magana ai kalimar yahu yahu da ya da ita addade, domin ai akwai zarge-zarge da an ka tabbatar na cewa shi Mai Mala Buni din ta hanyar waɗannan gwamnonin ana ba shi kuɗaɗe domin biyan buƙatar wasu. Kano sun tabbatar da wannan zarge. Amma da yadda members na NEC da NWC
Kwarai, to ai shi Buhari bai zartar da hukunci personally on his own ba, sai da ya tuntuɓi National Working Committee.
To su jayayya su shi mai malama ya tuntuɓa da yayi abin da ya
Suka zauna. Ina zo, ai sai da a'a, ai ba wai illegal ya zo yayi abin ba, legally yayi shi.
Sun ce masu
Duk miyagun makamman da aka shigo batu da gudu shi ka shigo da shi da an haye nan wurin da ke binan in ki keta ta wajejen Kwashabawa Mashima da ke
Likita ya diba ka yi diagnosis naka. Wani ma bai baka magani sai ya aza ka ga awo, an auna an gano e ga level din irin malaria da aka gare ka, plus 2, plus 1, a'a ma bata ma kai plus 1 ba. Ko wani akwai irin maganin da za a bawa.
Yi ma summarizing abin da na fahimta, ita gwamnatin gaba ita tana ta yadda al'amuran ta ne on trial and error.
Kana jaddada dai wa
Wato in shi wato tana yin abu ne sai bata san abin da za ta sa ba, sai ta aikata sannan abin ta gani cewa abin na yi ko bai.
Amma dai a Hausance bisa kan mai tsotse in an dace shi kenan.
Bisa kan mai tsotse, bisa kan mai tsotse.
It.
So yanzu idan misali suka aminta za a shiga primaries, kuma suka ce dole wa'yan sabbin shugabannin da sun kai Abuja za su yi, ya za ku yi?
Another irregularities ke.
To ba za ku shiga ba kenan?
Za mu shiga shi, it will be part of our allegation. Ko da A kware ku, mu shirye muke.
A kuma kotun? To fa, Mu je.
Ya.
Comrade, amma muna jin ana raɗe raɗin za su nemi masu gidajen ku a yi sulhu domin a ajiye ko in ce a barwa Dr. Dauda Lawal Dare. Shin in an neme ku za ku aminta ko za ku bari?
In an neme mu za mu aminta. As I am, ni ina magana ne a madadin Honorable Dr.
Cewa su haƙura su bar mai.
Engineer Ibrahim Shehu Bakari Gusau.
Idan an nemi Injiniya Ibrahim Shehu ya bar ma Dauda takarar nan, zai bar mai?
In an nemi injiniya ba zan iya karanta rayuwa ta ba as at yanzu da nake da kai nan cikin studio.
Amma sanin da kan mai zai iya bar ma Dauda takarar nan ya haƙura.
He may, he may not.
A matsaya guda za ka ba mu.
A ko Allah da ya kawo mu nan baka san za mu haɗu ga yau ba, balle shi da ban gane shi ba yanzu in ce ga abin da zai faɗi, doctor. We should be sincere to ourselves.
To amma dai wanga matakin na sulhu yana cikin sharaɗin da za ku iya accepting. Ai shi generally sulhu. Za ku iya accepting sulhu, wannan you can talk on it ai.
Wai matsalar dun da an ka faro tun daga initial stage. Da hu an ma abun ga matsaya da duk ba a kai ga haka ba. Matsaya in the sense that tun farko da aka ɗauko, if za mu koma ma gaskiya, Dr. Anas, it is to the known fact akwai lokacin da Shehi ya zama fully provoked, that is the former governor of Zamfara State. Ya yunkura zai bar jam'iyyar APC. Ya yi series of meetings. Last kayan da ya raba na azumi ma cikin gonar jigo a jam'iyyar PDP aka raba su. Ƙarshe kowa ya gani ga media, both printed and electronic media, cewa shirye-shirye sun kai ƙarshe.
Mun yi press conference da Balaman da ya faɗa mana an karɓe su.
Good and fine. I don't want to utter it out. You understand?
No, to ai mun yi covering abun bayanai yake.
An ce an karɓe su, ya, an ce an karɓe su, an yi menene, an yi menene. Ko ba haka ba? So ga wannan yunkurin ne in faɗa maka genesis behind replacing national delegate da waɗanda ba 'yan jam'iyya da sauran matsalolin da sun ka taso. So in an ka yunkura an ka ce ga abin da za a yi daga ƙarshe, tun lokacin nan aka dinga sabata juyata, a aji wanga, a ɗauki wanga, wanga a ɗan takara, wanga ba ɗan takara ba, matsaloli sun ka dinga shigowa cikin jam'iyyar. To abin da nake faɗi nan shine, let me take you back a little bit. Mu wagga jam'iyyar da muka dawo yanzu, originally we are the members of the PDP. But we get some problems somewhere along the line and we leave the party. Ka gane? Key player na jam'iyyar, both state and the national, invited my mentor ya dawo cikin tahiyar, cikin jam'iyya. He have wanted ya ce a ya ce no. Ina maka magana ne as an elder. Do what I said. And at last, da an ka tashi an haka ya ƙarshe, somebody from other political party, misali, shi wannan that was mentioned, Dr. Dauda Lawal Dare, belongs to APC up to the, what they call it, up to, I can make it a month or less than 2 months kahin primaries. What more of somebody that participated in the national convention, participated in the zonal issues a Kaduna da sauransu, have been in the party for a number of months. You understand? So duka waɗannan abubuwan ka cokam, dakta, da tun farko an ɗauko su bisa ga kiran gaskiya, aka aza su ga tire na adalci, aka zanna, ina tabbata maka da ba a kawo yau ba ana wannan jayayya.
To, domin ji ka ji zarge-zargen da wani matashin ɗan siyasa Abu Imamu wanda ake mai inkiya da barista ya yi wa mai gidan ku cewa ya cika taurin kai, kuma idan aka ɗauko sabga an bashi magana bai ji. Wai ya kun ka ji? Shin me yasa wai ku koyaushe ba ku jin zahi ana jiwa mai gidan ku cewa ya cika taurin kai, bai ba a mai magana jiya?
To zan da yi responding ga maganonin shi guda uku because duk sauran magana da ya is like tautology, repetition ne yake ta yi, wanda ya huɗu ita zai sake dawowa gare ta.
To wanda guda uku ne haka sun kai kan.
A ƙwara uku, ina cikin mota zuwa nan, of course, na yi kicibis da hira shi a turbar demokaradiyya. Na farko, Ya ce tun daga 1999 mai gidanmu Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau. Ga issues guda uku.
Na ɗai.
Na ɗaya, kamar bayanin da nake ji ne, ya ce tun daga 1999 Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau ya tare a kotu. From 1999 to 2003 bai yi shari'a da kowa ba. From 2003 to 2007 Ibrahim Shehu bai shari'a da kowa ba.
2007. On record.
On record. But from in between 2011 to 2015, of course, ya yi shari'a neman haƙƙi ne don an yi attempting kashe shi, kuma duk wanda a Zamfara ya sani. Ba ƙarya cikin wa magana. You understand? Kuma fatin da ya tsaye da shi lokacin a ANPP before maybe a juya ga APC, something of that nature.
Yes.
Inda aka ce kai lokacin da za a ƙaddamar da fatin ga lokacin da aka samu akasi tsakanin a former gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi da Yarima.
Da Yarima.
Yarima ya ja daga, shi ya ja daga. Da za a zagaya 14 local government, ba don ka yadda ba, wallahi aka gaskiya ta kenan. Ibrahim Shehu Bakauye is the single personality da ya taimaki fatin nan da 150 million aka zagaya 14 local government. Ba bashi ba, ba on any collateral ba.
150 million.
This is on record. Waɗanda sun ka ansa da waɗanda an kai da su sun sani. So kuma still aka zo ran da aka sadda aka yi attempting kashe shi, he was invited by the key stakeholders lokacin na wannan yanki cewa he should come for a meeting a constituency din shi. On reaching Tsafe, because wakilta Gusau da Tsafe yayi, aka ce a'a, he should move to Gusau. On reaching Gusau at Government House, aka ce he should go to Presidential Lodge. On reaching Presidential Lodge, none of the personality na jam'iyya was there then. Kawai sai dai talks, sai mi sai mi, last ya yi shari'a. To ban sani ba wanda an ka buƙaci a kashe ya tsira da rai ne ko yana da hurumin shari'a ko bai da.
A yana da mana.
Ɗaya kenan, ita a shari'ar da na sani. Na biyu, ya yi mentioning cewa a harkokin athletics, being him the president, the only president from north, sadda ya ci sai da aka kalubalanci zaɓe kafin a yi shi, cewa jihar da ya hito ma ko international stadium Sokoto, Kebbi babu ta da Katsina, if not Kaduna, kuma Kaduna bata kai standard ba, maybe sai Kano. Ya za a yi a ce ya hito ya zama shugaban athletics? Kadar Allah ta yi shi. Aka nemi attacking personality din shi, ya je ya kare martabar zaɓen da an kai mai. Ban sani ba ko yana da hurumin ƙara nan ko da shi.
Yana da mana.
Biyu kenan. Na uku, when Bamanga yana riƙe da party na ƙasa na PDP, ya zo ya aje, aka ga PDP ga wannan lokaci za ta ruguje, aka roƙi Sanata Ali Modu Sheriff da cewa ya riƙa party ɗin. Ya turo ya ce a zo a yi zaɓe. Ana cikin zaɓe, current deputy governor Senator Hassan Muhammad Nasiha was the party chairman then. He rushed to Federal Higher Court and institute a case against zaɓen cewa bai yadda ba. They were elected for the tenure of 4 years. Kaga an koma can inda mun ka baro baya.
Ƙwarai.
Don haka bai yadda ba. Yet the committee continued because it's a directive given by the National Working Committee, which are the superior body than any other body in the party. They continue with the election. At last, mutanen da Ibrahim ya tsayar ya sai form, they emerged as winners of that election. Har aka ƙara wannan jarangwama, aka zo aka yi parallel convention, sunayen mutanen shi su a can, amma saboda ra'ayi na jam'iyya an ka turo aka yi primaries. Bayan an yi wannan parallel primary, aka je aka zo victory ɗin ga ya sauka. Tun kahin victory ya sauka, Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau yake neman haƙƙin dawo mishi da main exco ɗin shi. Ana nan sai wanga abun ya faru cidin na shari'a daga wani gida ta cimma wani gida, PDP ta ɗauki opportunity. He kept on with it up to Supreme Court. Ban sani ba nan kuma yana da hurumi ko bai.
A yana da hurumi.
Waɗannan su a shari'o'in da na sani. So kaga magana ya tare shari'a tun daga 1999 to date, maganar banza ce. Na ɗaya kenan. Na biyu, na kicibis da shi, ya ce duk da mahaifiyar Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau an mata magana, ta mishi magana bai ji ba, kaga ya zama personality attack. Wata 3 aka yi yanzu ana shari'a nan, because by the Electoral Act 2022 time bound ce, dole ne a yi hukunci within 90 days. Ko ba haka ba?
Ƙwarai ku.
So last 2 months, to what I know, first month na farko kafin ma a sa ƙara, 3 days kafin a sa ƙara, mahaifiyar Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau, she moved to Cairo, Egypt for her medical check. Spent 40 days there. From there, she moved to Dubai, spent 22 days for her businesses because she is an international woman of repute na harkar kasuwanci. From there ta ƙara abubuwan da ta kai magana gada na kai da kai tana wurin aikin umra. To ina an haganta? Ka gane abu ne? Kaga ƙaro ya shigo. Na uku, ya ce an iske suruki ne ba farawa ya mishi magana. An taɓa samun the same scenario sadda ana waccan jayayyar, an kai ba farawa magana don yana auren ɗiyatai ya su ba. Ni eye witness ne cewa ya fitar da hannuwa na issue ne naku na jiha, ku je can ku yi resolving abubuwan ku amicably, because in kuka ɗauko ni kuka shigo ciki, it will give different face ga wancan lokaci ga wanga ma haka. To ban san inda an ka ce a yi mai magana ba, in kuma an ka yi magana uwaye wanda an mahaifi gare shi. To I think I am done with this.
Yes, to sai tambayar ki ta ƙarshe.
Akwai raɗe-raɗin da ke yawo cewa gwamnati na da hannu a wajen abin da ya faru, ko kuma in ce gwamnati ke sponsoring naku. Shin abin da
Zargin da ake yi cewa kamar gwamnati ta shigo tana amfani da ku don a tarwatsa jam'iyyar PDP.
To mu da kowa ba mu taɓa shawara ba wanda is not part of us ga dukkan sha'ani irin wanga da ya taso, bale gwamnati yanzu da muke parallel da ita, suna APC muna PDP, a ce suna da hannu ciki. To the best of my knowledge, ba mu da alaka da gwamnati ga wanga issue. Mu muka sai form, mu muka kashe kuɗi, mu muka sa ƙara, mu ke biyan lauyoyi. Ba mu taɓa zama teburin shawara ba da gwamnati ko wakilin gwamnati ko wakilan gwamnati ga wannan issue. Ga wanga iska ma daga kaɗawa yanzu magana gada nake da kai, Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau ko ƙasar gabaya. To ta ina an ka zanna bale har a yi shawarar cewa gwamnati ta ɗauko abunta ta baka? Ba irin kalar wannan mutumin ba ne. Kayan kamfani, dakta, ba su ɗaya da na shago. Dakta ya wuce wannan.
To, masu kallon mu ko kuma comrade, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa, wadda na tabbata in gidan siyasar Dauda sun ji ka da kyau za su yi nazarin maganganunka, kuma in ta kama za mu haɗa ku. Domin akwai buƙatar tsaya a walwale wasu bayanai, domin gaskiya ta Allah kayo generating issues waɗanda abu ne da ya kamata a kalle su da idon basira. To amma ba mu sani ba, su ma mun ka ji nasu bahasin kila a samu ra'ayi saɓanin irin naka. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.